Azizan Baba, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Ranar Alhamis da daddare Aziza tana ta tsala kuka har ta tashi su Baba suka fito. Inna Gaje ta shiga tana tambayar mai ya same ta. Fatima da cikinta ke masifar ciwo ta ce, "Cikina ne yake ciwo, Inna, wayyo Allah na mutuwa zan yi." Yanda take birgima tana waiwai ya sa hankalinsu ya tashi. Baba Tabawa ta goya Aziza tana jijjiga ta. Magani Baba ya ɗauko ya ce a ba ta ko za a dace kafin alfijir a samo mota a kai ta asibiti. Sauƙi ta samu aka ba ta Aziza tana ba ta nono. Kallon yarinyar take cikin tausayawa. Haka ma Aziza ta tsare mahaifiyarta da idanu tana shan nono. Su Baba da Inna Gaje suka koma ɗaki. Baba Tabawa za ta fita. Fatima ta riƙe ta ta ce, "Baba, ni fa tafiya zan yi." Baba Tabawa ta ce, "Haba ke kuwa, ba an gama magana ba? Idan kika yaye Azizan Baba sai ki yi tafiyarki." Fatima ta yi murmushi ta ce, "Ba ni zan yaye ta ba, ku za ku yaye ta. Baba, ku yafe min duk abin da na yi muku." Baba Tabawa ta yi murmushi ta ce, "Mun yafe miki Fatima. Allah yi miki albarka." Daɗi Fatima ta ji ta ce, "Ki ce su Baba su yafe min, tafiya zan yi." Ta cire Aziza ta miƙa ta ga Tabawa ta ce, "Ga ta Baba Tabawa." Baba Tabawa ta karɓa tana faɗin, "Ai ta koma barci, bari in goya ta, na ga asuba ta kusa ma." Fatima ta ce, "Baba, zan sha ruwa." Tabawa ta ce, "Bari in kawo miki." Ta fita don ɗebo ruwa. Kicin ta nufa ta ɗauko kofi ta ɗauraye ta nufi randa ta ɗebo. Tana shiga ta ga Fatima ta juya baya kamar mai barci. "Ga ruwan, tashi ki sha." Shiru. Ta kuma maimaitawa, nan ma shiru. Ajiye ruwan ta yi ta taɓa ta don ta juyo. Ta ce, "Fatima, Fatima, Fatima." Sai ta ga ta juyo sharaf gaba ɗaya. Ihu Baba Tabawa ta ƙwalla tana salati. Inna da Baba suka fito da sauri cikin kiɗima. Suka duba suka jijjiga ta amma ina, rai ya yi halinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka da ihun su Inna ne ya sa maƙota shigowa. Don an kira assalatu alfijir ya keto duk an tashi. Gida aka shigo nan aka tarar Fatima ta rasu. A nan wasu suka yi sallar asuba, iyayenta ne suka zo aka shirya ta. Gari na haske aka yi mata sutura aka tafi da ita gidanta na gaskiya. Aziza da ke bayan Baba Tabawa tana ta barci kowa sai tausaya mata yake. Ana Allah sarki marainiya baiwar Allah, Allah ya raya ki. Baba Tabawa tana faɗin, shi ya sa take ta ce mini tafiya za ta yi. Ashe tafiyar gaba ɗaya ce. Ta ce min mu za mu yaye Azizan Baba, ashe da gaske take. Sai kuka. Dadi aka sanarwa da mutuwar da ya haɗa kan iyalinsa gaba ɗaya suka nufi Mazoji. Firiti tana da wata 2, tserarsu da Azizan Baba wata 1. Aziz yana da shekara 13, Siyama 8, Manar 5 sai Firiti mai wata 2. Aziza tana kukan yunwa nan Dadi ya shiga cikin gari ya nemo, shi ya nuna musu yadda ake haɗawa. Rashin sabo da madarar ya sa Aziza fara yin kashi, a haka ta yi wa Aziz kashi a fuska ya dinga uban amai, sai zazzaɓi. Dole Dadi suka dawo don kai Aziz asibitinsu. Dangin Fatima suka nemi a ba su Aziza, Baba ya ce babu wanda zai ba wa, za su riƙe 'yarsu. Haka suka haƙura suka tafi, sai dai sukan zo su ganta. Gwaggwanninta sun so a ba su amma Baba ya ƙi. Dadi ma ya ce tun da Mami na shayarwa a ba shi ya riƙe, Baba ya ce ba wannan maganar. Baba Tabawa da take cewa Fatima su ta barwa, ta ce su za su yaye ta. Inna Gaje ma ta ce don haka babu wanda za su ba wa Aziza. Haka ta fara tasowa cikin kulawa da soyayya. Suka shagwaɓa ta, kowa ya san ba a taɓa Aziza a zauna lafiya. Baba, Inna da kuma Baba Tabawa ba sa bari a taɓa Azizan Baba. Sai da suka ga ko ba daidai ta yi ba sai Baba ya goya mata baya. A nan ne suke samun saɓani da Baba a kan Azizan Baba. Ci gaban labari. Baba ya ce, "Dama wa zai hana ka, ba hotel ba, ko bawali ne ka je, mai gadon halin tsiya. Aminu, ka ba ni mamaki da har ka bari yaronka ya zama haka." Dadi ya ce, "A yi haƙuri Baba." Inna Gaje ce ta ɗauko ruwan sirace a baho yana tururi ta ce, "Abdulazizu, ga magani ka shiga ɗaki, ka cire rigarka ka rufu da bargo akwai a ɗakin kaji." Aziz ya ce, "Ni Inna, ina." Dadi ya daka masa tsawa ya ce, "Wallahi idan ka kuma musu da iyayena sai na saɓa maka." Baba ya ce, "Ai icce tun yana ɗanye ake tanƙwara shi." Aziz ya wuce ɗakin Inna, Aziza na lulluɓe tana barci. Ya kalle ta ya ja tsaki haɗi da tsirtar da yawu. Inna da Dadi ne suka shigo. "Yi mana, sai ruwan ya huce," Dadi ya faɗa cikin faɗa. Zare rigar jikinsa ya yi ya zauna a kan kujera. Inna ta ɗauko ƙaton bargo ta rufe shi.
Huci ne ya buge shi, ya fara tari da atishawa, ji yake kamar zai mutu. Son ɗagowa yake Dadi ya riƙe bargon gam, yana faɗin idan ka ɗago sai na mare ka wallahi Aziz. Numfashinsa ne yake neman ɗaukewa. Inna ce ta ce na ji hucin har saman bargon ya yi haka ai. Dadi ya janye bargon jagab Aziz ya yi da gumi, idanuwansa sun yi jajir sun fito. Nishin azaba yake da atishawa. Wayyo Mami za a kashe ni. Dariya ya ji an fashe da ita su Siyama ne. Ran Aziz ya yi mugun ɓaci. Ƙarfi da yaji ya zo masa ya miƙe ya ɗauki rigarsa zai fita. Su Siyama suka ɗiba a guje suka koma ɗaki. Direba na ƙofar gida ya saba da samarin layin, tunda shi a shago ya sauka, ya ga Aziz ya fito a fusace, ya hau mota ya bar layin da gudu. Ƙura ya baɗe samarin da ke jikin ƙofar shagon na Mudan direba da suke hira, kasancewar ɗan ƙauye ba ya ƙyamar 'yan uwansa ƙauyawa. Lado ya ce, kan uba, alƙur'an wannan jikan na Baba akwai ɗan ƙwalisa, wo ni Lado, ina ma ina da mota in na kutse ta. Mudan direba ya yi dariya ya ce, tun da ka ga Aziz haka to kuwa akwai abin da ya faru, ransa a ɓace yake, sai dai fatan Allah ya kiyaye kawai. Sai duk suka yi shiru. Baba ne ya fito yana faɗin ina ya yi? Abdulaziz ka dawo ina za ka je da wannan daren? Dadi ne ya bi shi ya ce Baba ka bar shi, na san inda ya kama zai koma babu abin da zai same shi. Da ƙyar aka lallaɓa Baba ya koma ciki, ya hau Dadi da faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Amma Aminu ka gama lalata rayuwar yaranka da ɗabi'un Yahudawa da Nasara. Yanzu a ce ka haifi ɗa da cikinka amma ba ya jin maganarka, ni na san dole hakan zai faru. Tun farko ban so ka auri 'yar maraya ba, ga shi ta ɓata wa 'ya'yanka tarbiyya. Dadi ya ce, wallahi Baba ba haka ba ne, ka ga su Mansur da Siyama ai ba haka suke ba, shi ne dai ya zama mai murɗaɗɗen hali. Baba ya ce rufe min baki, ka zauna an susuta maka kwanya. Duk da ran Dadi ya ɓaci a kan abin da Aziz yake a gidan, bai kai yadda yake gudun ɓacin ran iyayensa ba. Baba Tabawa ce ta shiga ɗakin Baban ta ce, ai sai haƙuri yaran birni dole ka ga da bambanci da na nan. Dadi ya ce haka ne Baba. Baba ya mela baki ya ce, to Allah ya shirya. Dadi ya yi masa sai da safe ya nufi fat ɗin Abdulaziz, mahaifin Aziza, wanda yake sauka a ciki duk lokacin da ya zo garin. Ɗakuna uku ne a sashin sai toilet da kicin madaidaita, ɗaki da komai a cikinsa tun daga kan gado, da kujeru Italian design da ya zuba, don da Baba ya siya mawa. Su Baba da Inna suka haɗu suka hau shi da faɗan su ba zama za su yi a duniyar ba da har zai sa musu abin da zai sa su shagala, gadon ƙarfensu ya ishe su. Tun daga lokacin bai ƙara cewa zai kawo musu ba, sai dai ya ce ko suna buƙatar na ƙarfen na zamani, nan ma suka nuna ba su buƙata. Dalilin da ya sa Aminu Dalas bai ƙera wa su Baba gidan zamani ba kenan. Kiran Mami ya yi don sanar da ita irin abin da Aziz ya yi masa a gaban iyayensa. Tana gida tana masifar rashin amsa kiranta da Aziz bai yi ba, ta ga kiran Dadi. Amsawa ta yi da sauri. Ya taho ne? Dadi ya ce watakon Hadiza ban isa na ce abu ba ko? Ai da kin san zuwa zai yi ya nuna irin tarbiyyar da kika yi masa, da kin sanar da ni, sai na bar miki ɗanki. Cikin nuna ko-in-kula Mami ta ce ban gane abin da kake magana a kai ba, na ga Aziz ɗin dududu nawa yake, kuma ka san ba shi da lafiya, maybe a zafin ciwo ne ya yi misbehaving a can. Dalla dakata, ke ba a isa ki sa yarana su raina asalina ba wallahi, idan kuka yi wasa gaba ɗaya zan maida su nan da zama, in ga uban da ya isa ya hana ni aiwatar da hakan. Cikin jin tsoro Mami ta ce haba Alhaji, kai ma da kanka ka ce garin ba security, su Baba ma so kake ka ɗauko su, kuma ka ce za ka bar min 'ya'yana a nan, haba Alhaji. Nan da nan ta sa ya haƙura cikin nuna kulawa ta ce, ni na ɗauka ma ko taron za ku dawo da su Baban ma. Ka daina damuwa da abin da Aziz yake yi, ka san shi daman ba mai son mutane ba ne. Dadi ya ce yanzu haka ba ya gidan nan fa Hadiza. Cikin kiɗima Mami ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kar dai ya taho a daren nan. Dadi ya ce a'a ba wai nan ya taho ba, yana hotel da zai iya kwana a nan ba. Ajiyar zuciya Mami ta sauke, tana murmushin jin daɗi ta ce, kai Allah ya shiryi Aziz.
Ni na rasa mai yasa yake wannan hali. Dadi ya ce, Baba Tabawa ta ce wai ƙuruciya, yanzu yana da shekara 23 fa. Ya ƙarasa da jan tsaki. Mami ta ce, ai gaskiya ta faɗa. Yanzu dai ya su Innar, fatan dai duk suna lafiya. Dadi ya ce, lafiya ƙalau. Azizan Baba ce dai ba lafiya. Amma zuwa gobe na ga ba ta ware ba, to sai na kai ta asibiti. Mami ta ce, ba goben za ku dawo ba kenan. Dadi ya ce, kai gaskiya da wuya sai jibi. Ya jikin Kausar ɗin? EDD ɗin ya ƙara mu je hospital ɗin. An ce daga yanzu duk sanda ta ji ciwo mu je. Dan Hajiya ta hana ni da tuni na sa an yi mata CS kawai ta rabu da cikin. Dadi ya ce, Allah ya sauke ta lafiya. Sallama suka yi ya kwanta zuwa 2 don ya fi lissafin kasuwancinsa cikin dare. Yana gamawa sai ya raya daren. Tsakiyar dare a ƙarshensa ya yi barci. Inna Gaje ta shiga ɗakin su Siyama tana tambayar ko akwai abin da suke so. Firiti ce ta ce, Inna ni dai wannan furar nake so a ƙara min. Dariya Inna ta yi ta ce, bari in damo miki autar Mami. Nan da nan ta kawo musu furar, har da kilishin da Baba ya sa a kawo. Baba Tabawa ce ta shigo don taya su hira, kar su ji kaɗaici. Sai dai abin da bata sani ba takura musu ta yi. Tun tana musu hira suna amsawa har suka daina, sai ta yi ta magana ita kaɗai. Ƙarshe ma rufe idanuwansu suka yi. Baba Tabawa ta ja musu ƙofa ta koma ɗakinta. Azizan Baba tun da ta kwanta take barci, duk abin da ake bata sani ba. Sai asuba ta farka ta ganta a gadon Inna. Tashi tai tana kallon Inna da ke zaune a kan abin sallah tana jiran a shiga sallah. Inna, su Baban birni sun tafi? Abin da Inna Gaje ta san Aziza ta tashi da shi kenan. A'a, ya jikin naki? Saukowa ta yi ta zo ta zauna kusa da Inna Gaje ta ce, bin su zan yi saboda duka na kike yi. Inna Gaje ta ce, maza je ki yo alwala, kin ga an tayar da sallah. Azizan Baba da yake vest ce kawai a jikinta sai pant, ɗankwalin Inna ta ɗaura ta fita. Buta ta ɗauka ta shiga bayi. Ganin sashin da Dadi yake sauka a buɗe kuma ga haske ya sa ta yi dariya tana faɗin, bin ka zan yi sai na sa Inna ta yi ta kewata Alƙur'an. Sannan ta shiga alwala. Alwala ta yi ta koma ɗakin Baba Tabawa a can ta yi sallah. Baba Tabawa ta ɗauko mata magani ta ce, ya jikin naki? Aziza ta washe baki ta ce, na warke Baba, ki haɗa min kayana don birni zan koma. Cikin faɗuwar gaba Baba ta ce, ke kar na ƙara ji kin ce za ki koma birni. Kina ganin yadda ake rayuwa a can da tsada. Ba wata tarbiyyar arziki babu inda za ki je. Jin haka ya sa Aziza zunduma uban ihu ta faɗi ta hau bori. Wallahi sai na bi shi, ni ba zan zauna a nan ba. Inna duka na take. Su Siyama da suke barci ihu ya tayar da su. Wani uban ashar ta danno don baƙin cikin katse musu barci da Aziza ta yi. Sai ta kai 10 ba ta farka ba, in dai weekend ne. Daman sauro bai bar su barci ba, duk da an sa musu maganin sauro da kuma fanka, kasa barci suka yi. Gaba ɗaya sun fito daga Inna har Baba Tabawa, sai rarrashi suke, don kar Baba ya ji wannan maganar. Sanin halinsa na tashin hankalin da yake shiga, muddin aka ce zai rabu da Aziza. Dadi ne ya dawo don rage barcin da yake idanuwansa. Ganin su Siyama a tsaye bakin ƙofar ɗakin Baba Tabawa ya sa ya nufi wajen yana tambayar lafiya. Nan Baba Tabawa ta sanar da shi wai shi za ta bi birni. Dadi ya yi murmushi ya ce, tun kina jaririya na so a ba ni ke, Aziza, Baba ya hana ni. Amma yanzu tun da kina so ki sanar da shi, idan ya so sai mu tafi da ke ko ki daina kuka kin ji? Ya faɗa yana dafa kanta. Yana matuƙar ƙaunar 'yar Abdulaziz, jinta yake tamkar shi ya haife ta. Inna ta ce, babu inda za ta je na gaya maka, kuma kar na ji maganar nan a kunnen Malam, idan ba haka ba sai na saɓa maka. Ta koma ɗakinta tana fargabar abin da zai je ya dawo. Baba Tabawa ta ɗora da cewa, sanin kanka ne Baba ba zai taɓa baka Aziza ba. Don haka kar ka kuskura ka sanar da shi wannan batu. Dadi ya ce, to Baba, amma idan zai yarda ba sai in zo in tafi da ku can birnin ba? Wallahi har gidan da za ku zauna na tanadar muku. In dai Aziza ce kuna tare insha Allahu. Baba Tabawa ta ce, babu inda za mu koma. Siyama ta yi musu kallon daman ba ku yi kalar birni ba. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin.